Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji. Awa ɗaya iya tenokin ya buɗe ƙofar. "Yauwa Alhaji, na haɗa muku abincin, yana dining." "Mun gode iya, Allah ya ƙara girma." Murmushi ta yi ta tafi wajen dining ɗin tana jiran su. Da ƙyar ya ja ta suka je dining. Farfesu iya ta zuba mata na kan rago mai zafi, ta ce, "Maza ki ci shi da zafinsa." Haka ko ta dinka cinsa da zafin nasa da ƙyar saboda kunya, ga iya ta tsaya a kanta. Haɗa shayi mai kauri sosai ta bata, murna Daddy yake sai da ya tabbatar ta ƙoshi. Ta barta, Daddy ma ya yi breakfast ɗinsa suka koma ɗaki. Bayan wata ɗaya zamansu suke lafiya lau, dukansu sun saki jiki da juna. Bata taɓa sanin haka rayuwar aure take da daɗi ba sai da ta auri Alhaji Kamal. Dama haka auren babba yake da daɗi da kulawa da tarairaya, gaskiya da mata za su gane. In dai kai sa'a gwara babban wanda zai riƙe ka amana da tattali, zaman su suke cikin kwanciyar hankali da kulawa. Abin da ya bashi mamaki, ya lura da yanayinta gaba ɗaya ya sanja tun tana sati 2 a gidansa. Abin na bashi mamaki yadda take yawan bacci ga zubar da miyau. Arfan ya sha wahala sosai, kullum Momi kuka take tana addu'a dan ba komai a bakinsa sai Maryam. Tabbas abin na ɗaga mata hankali yadda yake zan cikinsa na jikinta, gashi likitoci sun ce in dai bai daina tunani ba ba zai warke ba, yanzu zuciyarsa ta kai matakin ƙarshe, dole a yi masa aiki. Kuka Momi take tana ƙarawa, ta yanke hukuncin samun sa ta sanar masa gaskiya dan mai afkuwa ta riga ta afku. Mahaifinsa ya masa shiga sauri da ya yi haƙuri ya bar wa ɗan nasa ko don rayuwarsa. Yana kwance yana hawaye, ya rungume wayarsa a ƙirji yana kallon ƙaton hoton Maryam da Nafisat, ƙirjinsa na masa zugi da raɗaɗi. A hankali ta zare wayar daga hannunsa. "Arfan, ina so ka zama mutum mai tawakkali, mai yarda da ƙaddara mai kyau da akasinta. Ka cire damuwa a ranka ko don 'yarka da matarka ta barma wadda ta cikin kwalba yanzu. Idan ka kashe kanka za ka bar ta cikin damuwa mai tsanani, za ta tashi cikin maraici, kuma iyayenka za ka sa mu a wani hali musamman ne. Kar ka manta cewa ni kai kaɗai gare ni, mahaifinka ya ƙara aure, yana da damar sake samun wasu yaran, kuma wadda kake kulafuci ita ya auro. To ka cire damuwa a ranka, ka manta da komai, ka fuskanci rayuwarka ta gaba, ka bar komai don Allah, ka lura da tarbiyyar yarinyarka mai sunan mahaifiyarta Nafisa, haka babanka ya raɗa mata suna. Don Allah kwantar da hankalinka kaji. Maryam ta zama matar mahaifinka a yanzu, cikinka kuma ya ɓare, yanzu tana zaman aure da mahaifinka, suna nan zaune lafiya ƙalau, ina samun labari sosai daga gidan." Kuka ya fashe da shi kamar ƙaramin yaro. Tabbas shan giya masifa ne, bala'in da ke cikin giya ya fi kisan kai muni. Idan ka sha giya ba abin da ba za ka aikata ba. Giya ce ta dinga ƙawata min ƙanwar matata Momi, har ta kai ina sa mata ƙwayar birkita ƙwaƙwalwa mai sa sha'awa a drinks, wanda hakan ya ban dama na dinga sheƙe aya da ita ba tare da tana cikin hayyacinta ba. Tabbas giya masifa ce. Ta sanadin abin da na mata Allah ya jarabce ni da tsananin soyayyarta wanda na rasa ya zan da rayuwata. Yana kuka yana gaya mata abubuwan da ya shuka, ita ma kuka take. Ciwonsa ne ya tashi, likitoci suka yi masa allurai. A ranar aka yi masa aiki, satin su 3 ya warware ras, aka sallame su suka shirya kan dawowa Najeriya. Sun sauka airport, Daddy ba zai samu damar zuwa ɗauko su ba saboda Maryam ba ta jin daɗi, ko ofis daina fita yana gida a zaune, ita ko sai shagwaba take kala-kala da iskanci son ranta. A hankali su Momi suka shigo da sauri, Daddy ya miƙe ta fashe da kuka, "Wayyo ciki na." Ai bai san sanda ya nemi waje ya zauna ba, ya fara lallaɓa ta yana rungume ta. Cak ya maida ta kan cinyarsa. Abin ya ba Momi mamaki ganin yarinya karama ta birkita shi, wato duk mace mace ce, duk kankantar ta mace sai ta birkita namiji komai girmansa. Hawaye ta ji sun taho mata, ta matse suka shiga. Arfan bakin ciki ya cika masa zuciya ganin yadda lokaci ɗaya yarinya karama ke juya mahaifinsa. A hankali suka zauna, Arfan ya ce, "Daddy, ina wuni? Lafiya lauya jikin?" "Alhamdulillah." Da ƙyar ta ce, "Hajiya, ina wuni?" Sunan ta ji bambarakwai kamar dirar mikiya, amma ta maze. "Lafiya lau Maryam, ya gida?" "Lafiya." Haka kawai ta ce. Harara ta zabga wa Arfan. "Alhaji na, shi wancan yaron bai iya gaisuwa ba ne?" Daddy ya haɗe rai. "Baka ga antinka ba ne? Ba za ka gaishe ta ba? A matsayin uwa take a wajenka yanzu." Wani abu ne ya cake shi a zuciyar shi, amma ya dake. "Ina wuni anti?" "Lafiya yaro na, ya jikin naka? Hope ka samu lafiya." Kasa magana ya sai hawaye, wanda ya fi so fiye da kansa ita ke mulki a gidansu yanzu, ita ce matar mahaifinsa mafi soyuwa a ransa. Ficewa ya daga ɗakin.
Ba don ransa ya so ba. Momi ta bi shi da kallon tausayawa, miƙewa ta yi don ta ga abin nasu ne ya yi yawa, ya fi ƙarfin idanta. Ita ko sai iskanci take da cikin wata 2 a ranar suka ɗauko 'yar Arfan wadda Momi ta riƙe ta tana ba ta madara. Maryam gwara kan Momi take da Daɗi a gidan. Bayan shekaru 3 abubuwa da dama sun faru. Arfan ya haƙuri ya fawwala wa Allah lamarinsa. Ya samu wata yarinya mai hankali zai aura. Ita ko Maryam ta bar duk wasu halaye da take a gidan saboda yadda ummanta ke mata faɗa da nasiha. Abba ko ya ga izina tun a duniya, komai nashi sai da ya ƙare wajen neman magani. Fafur Maryam ta hana Daɗi taimaka masa, sai da ya gwabzu sannan ta taimaka masa. Maryam haihuwar fari ta haifi ɗanta namiji, yanzu ma ta sake haihuwar 'yan uku, biyu maza ɗaya mace. Ta cika gida da yara a shekaru 3. Nafisa Tewayo tana yawonta ko ina, zaman lafiya ya wanzu tsakanin Momi da Maryam. Abba ya shiryu ya cire kwaɗayi a ransa. Dadi yana masifar ƙaunar yaransa da matarsa. A ƙarshe Arfan ya shiryu, ya yi nadamar abin da ya aikata a rayuwarsa, don kullum ya ga 'yarsa sai ya ƙwallar son matarsa, sai yanzu ya lura tsantsar sha'awa yake wa Maryam ba tsananin so ba. A ƙarshe rayuwarsa kowa ta yi inganci. Watan Nawara 3 a asibiti tana jinya, ta tashi da naƙuda wadda ta dinka wahala tun safe har dare ana ƙoƙarin shiga da ita tiyata. Allah ya taimake ta ta haifo yaranta tagwaye, mace da namiji. Tana haifarsu ta ce a kira mata iyayenta, suka zo har da Indo wadda ita ma ciki yayi nauyi, ta kalle su ta fashe da kuka. Hakika duk abin da ya same ni, ni na jawa kaina, kwaɗayi mabuɗin wahala. Ba ni ya ce yana so ba, Maimuna ya ce yana so, amma saboda son zuciya irin nawa muka shiga muka fita muka raba su na aure shi, wanda tun da na aure shi nake nadama da dana sani. Kuɗin da na so tarawa ban mori komai ba, daga ni har innata. Inna, ki duba yadda Allah ya yi da ni, ki duba rayuwar da nake ciki, gashi har zan koma ga Ubangiji na ban ga Maimuna ba, bare na nemi gafararta. Gaba ɗaya kuka suke, malam ne kawai ya dake. Haba Nawara, cuta bata san inda rai yake ba, kowa da ƙaddararsa, ana yin fiye da haka ma a tashi. Mu dai mun yafe miki, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Maimuna ma na ari bakinta, na ci mata komai, ba dama, rabo ne a tsakaninku da mijinki, ina za a kai waɗannan yaran har biyu, ki yi haƙuri ki shiru, kin ji, Allah na tare da ke. Malam ba zan tashi ba, labari na ya zama izina ga masu kwaɗayi da masu auren kuɗi. A cikinsa sai tarin nadama da dana sani. Tabbas Bebi Cakwai ya cuce ni, ko a tarihi ban taɓa ganin ɗan iskan namiji ba kamar sa ba. Na bar shi da bullowar rana da faɗuwarta. Alhamdulillah, na gode wa Allah da na tuba kafin na koma gare shi. Dukiyar da na samu daga mijina malam a dinka hidimta wa marasa ƙarfi da marayu da su. Ga yara na nan amana a bawa Maimuna su ta riƙe min. Tabbas duk wanda ya hau motar kwaɗayi zai sauka a tashar wulaƙanci. Daga wannan maganar ta fara shaƙuwa nan malam ya tafi kiran likitoci, amma kafin su zo har rai ya halinsa. Mutuwar da ta girgiza mutane da dama lokacin marar Indo ta murɗa inda aka yi labour da ita. Allahu Akbar. Cikin ikonsa ta haihu, ba ta yi doguwar naƙuda ba ta haifo ɗanta namiji. Kafin a gama cike-cike har an sallame ta da ke lafiyar ta lau. Haka aka yi mata sallah aka kai ta makwancinta na gaskiya. Nawara ta yi jama'a, mijinta na prison, aka kawo shi ya sallace ta, ya kuka kamar zai rasa rayuwarsa, yewa yaran huɗuba Gali da Nawara. Ranar 7 malam ya ƙara jaddada huɗubar Gali da Nawara. Yaransa kuma Ahmad Indo ta haɗa yaran tana shayar da su dukansu, amma ana haɗa musu da madara. Ba a sanarwa da Maimuna ba don kar a ɗaga mata hankali. Bayan shekara 3 abubuwa da yawa sun faru, ciki ko har da mutuwar Bebi Cakwai. Ya haikewa wani a prison ya yi masa fyaɗe, 'yan prison suka yi masa dukan mutuwa, suka yi masa laga-laga kafin gandirebobi su zo har ya mutu. Alhaji Gali ko ya sha jinya ta tsutsotsin da yake fitarwa ta duburarsa, amma cikin ikon Allah ya kwanta a asibiti da ke yana da kuɗi ya samu kulawa daga waje, aka ɗauko masa likita, amma ya riga ya samu matsala, ba zai ƙara haihuwa ba. Ya shiga tashin hankali, ya godiya ga Allah da bai zubar da yaransa biyu ba, ya warke. Saura shekaru 2 ya fito daga prison, ya miƙa lamarinsa ga Allah. Duk da kasuwancin nasa ya baya, sai da ya nemi malam, ya nemi mutanen arziki, sannan suka ci gaba da juyawa. Abun ba laifi, ana kai masa yaransa, sun saba da shi sosai. Kullum sai ya kuka idan ya ga yaran, musamman macen zam Nawara. Maimuna sun dawo, an gama gina musu gidansu a Lami Crescent, sun dawo sun canja sun yi kyau abinsu. Bello ya haɗa digiri ɗinsa a Business Studies, ita kuma ta yi accounting a gidansu. Suka sauka gida aljannar duniya. Bayan sun nutsu, malam ya sanar mata rasuwar Nawara da neman gafararta da kuma amanar yaranta da suke hannunsu, don dama Indo wani cikin gare ta yanzu. Maimuna ta yi kuka, Bello ma.
Ya ji mutuwarta ta ɗaga masa hankali, haka ya dinƙa rarrashinta. Haka malam ya bar mata yaran duka uku sun ci gaba da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. Ci gaba ya zo musu sosai. Yaran gaba ɗaya Madina ya kai su su uku, ƙanin Maimuna Ahmad da Gali da Nawara, shi ma ya koma ya yi masters nasa. A lokacin Maimuna ta samu ciki, farin ciki ba a cewa komai, sun yi hamdala, sun yi godiya ga Allah. A ƙarshe rayuwar Maimuna da iyayenta da 'ya'yanta ta yi inganci. Haule ta shiryu, kunya dai ta ishe ta yadda Maimuna ke ɗawainiya da ita tun mutuwar Nawara ta ƙara saduda da duniya. Ƙarshen labarin su Nawara da Maimuna da Alhaji Gali da Bebi Cakwai kenan, kowa ya girbi abin da ya shuka tun a duniya. Can kuwa suka tasa ƙeyar Lawan da budurwarsa zuwa police station, tana bin su a motar su. Sai da suka yi fakin sannan suka shiga, ta nemi waje ta zauna. DPO ya zo, ya dai lafiya doctor, me ya faru? Wannan ba Lawan ba ne ɗan iskan namiji? Eh shine yallaɓai, mijina ne, ina so a tara masa gajiya, a yi masa laga-laga kamar yadda ya min, shine wanda nake maka magana a kansa. Ai baki da matsala, wannan ɗan iska ne na gaske, muna da kes ɗin shi da yawa sosai a nan, karki damu. Ta yi murmushi ta fice. Yanzu muka fara wasan Lawan. Lawan ya jibgu daga shi har bebi kuwa satin su ɗaya ana lakaɗar su, sannan ta zo ta sa aka saki bebi ta zauna don a yi musu sulhu. Laila hankalinta ya tashi sosai, a nan ta shirya ta je gidan inda ta tarar Ummi da Hajiya Santalas na faɗa, aljanun Hajiya sun tashi. Ta lakaɗa wa Ummi ɗan banzan duka, abin da ya ɗaga hankalinta kenan. Ta fito da gudu don neman ɗauki, tana fitowa suka haɗu da abokinsa da yake sanar mata Lawan na police station nan, ita ma ta sanar masa halin da ta tarar da su a ciki. Da sauri ya kai musu ɗauki, sai da ya mata ruƙiyya sannan ta zube tana bacci a wajen. Ummi ko jikinta duk yayi tsami. Ta gaya mata abin da ke faruwa da Lawan, hijabi ta ɗauko suka bi shi police station. Suna zuwa suka tarar da Dr. Saudat, Lawan duk ya sauya kamanni. Suka zazzauna, yallaɓai na zo kai mana sulhu ni da mijina Lawan. Gaba ɗayan su miƙewa suka yi, Ummi da baki a fashe, fuska duk a kumbure, ita ma waye mijin naki, amma dai kai baka da hankali ko, cewar Laila. Wani murmushi ta yi, tabbas Laila na san baki gane ni ba, Dr. Saudat ce wadda ta yi jinyarki a asibiti a ranar aurenku da Lawan. Mamaki ne ya kama ta matuƙa, ku zauna mu yi magana a yi sulhu. Bayan sun zauna, yallaɓai mijina ne ya kama ni da abokin aikina a ɗakina. Wallahi ba mu aikata komai ba amma ya min izaya. Nan ta dinka ba su labari tana kuka, duk sun tausaya mata, saboda haka shi ya sa shi ma ya yanke shawarar a hukunta shi kamar yadda ya sanar da kai DPO a baya. Saboda haka ina neman gafararka, na tuba, na ajiye aikina, na haƙura, na ajiye aikina saboda zaman aurena. Jikinsu ya sanyi gaba ɗaya, lallai Lawan ya cika ɗan iskan namiji, amma ba shi da laifi, laifin matan ya fi yawa. A nan shi ma ya nemi gafarar matan nasa, ya yi alƙawarin daina dukansu, ya yafe wa Saudat, ya amince ta ci gaba da aikinta kawai. Ta yi masa godiya, aka yi sulhu, suka taho gaba ɗayansu gidan suka nufa. A nan suka tarar da Hajiya a tsakar gida. A nan Ummi ta shaida masa, ta ce sai ta kashe ta ko ta bar mata gidan saboda Lawan nata ne ita kaɗai. Ƙarya kike wallahi, Lawan namu ne mu huɗu, cewar Saudat. Habawa nan ta fara zagin Lawan, ta ci kwalarsa, ya zabga mata mari, ya fara dukanta, nan ta rikide ta fara jibgarsa sai da ta sumar da shi. Ta juya kan matan, aiko ganin abin nata hauka ne suka rufar mata su ma. Ashe Laila da gan ɗinta ta mata dukan tsiya, da ƙyar aka raba su. Lawan ya farfaɗo take ya mata saki uku a wajen saboda ya ce wata ran kashe shi za ta. Laila ta fara naƙuda, Dr. Saudat ta karɓi haihuwarta, ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa, an yi suna lafiya. Lawan ya nutsu ya riƙe matansa tsakani da Allah, amma kowace gidanta daban. Ya daina shan giya sai dai ɗan yawo, wannan kuma sai a hankali za a daina. Bayan shekara 17, 'ya'yan Laila uku, 'ya'yan Dr. Saudat biyu, duk mata, 'ya'yan Ummi bakwai, amma suna cikin tashin hankali na lalacewar yaransu. Abin duk ya fi karewa akan Laila saboda abin da suka kasance suna shukawa ita da Lawan. Dan har wannan lokacin idan bala'in ya tashi suna yi, Ummi ce da Dr. Saudat suka daina biye masa, kuma ko a jikinsa lalacewar yaran nasa. Yaran Ummi mata uku, babban runs ɗinta take yi, ta biyun lesbian take, mazan ko duk nutsatsu ne. 'Ya'yan Dr. Saudat ko macen shekarar ta 6 aka yi mata fyaɗe, wanda abin ya ɗaga mata hankali, ta samu sun daidaita da iyayenta, yanzu komai ya daidaita, ta koma ga Allah. Laila ko matan duk yawansu suke ma karuwanci, yara ƙanana abin tausayi, su Su ne manya dama, namijin ko shekararsa 12 amma shaye-shaye yake. Abin ya ɗaga mata hankali sosai. Ta yi nadamar aikata abin da ta aikata, ga yaransu duk sun ƙi auruwa saboda abin da ubansu ya aikata. Tun abin baya damun Lawan, amma yanzu abin damunsa yake. Lawan ya zama babban mutum yanzu, duk ya watsar da halayensa sai wanda ba a rasa ba. Dan har yanzu ya ga mata yana lallaɓawa, ga 'ya'ya a gabansu sun girma. A kullum addu'a suke Allah ya shirya su, istighfari, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Suna nadama dukansu saboda yadda suka biye wa son zuciya wajen zaɓar son zuciyarsu, ba su zaɓar wa 'ya'yansu uba na gari ba. Gashi suna da na sani abin da ya aikata na bibiyar yaransu, duk da sun haɗe kansu, musamman Ummi da Laila. Dr. Sauda ba ta shiga cikinsu. A ƙarshe suna cikin tarin nadamar zaɓin da suka yi wa rayuwarsu da yaransu. To mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanto muku wannan littafi mai.